شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 17 a karatunmu na karanta Umdatul Ahkam. Yau 29 ga watan 2, watan Safar, ban shekarar ta 46 bacin ɗaura 1000. Yau 2 ga watan Septemba, watan 9, shekara 2024. Da ikon Allah za mu ɗauki hadisi na 26. Hadisi na 26. Malam ya ce, an Abi Huraira radiyallahu an qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الفطرة خمس: الختان واستحداد وقص الشارب وتقليم الأظفار ونتف الإبط. متفق عليه. Malam ya ce an Abi Huraira, daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, samu ake sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sai da amincin Allah su ka tabbata a gare shi, ya kulu, yana cewa alfitratu khamsun, halaye na addinin musulunci guda biyar ne, ko ɗabi'u da ladabbai na addinin musulunci guda biyar ne. Alkhitanu, abu na farko kaciya. Wastihdadu shine aske gashin mara. Wa qassu sharib, da rage gashin baki. Wa taqlimul afar, da yanke mafarauta ko kuma yanke wato ɗan yatsun hannaye. Wa natful ibt, da kuma cizge gashin mara. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi cikin sahihin sa, Kitabu al-Libas, babu qassu sharib, babun da yake magana akan rage gashin baki, hadisi mai lamba 5889. Sannan babu da yake magana akan taqlimul afar, yanke wato mafarautan hannu na in yatsa ko in yatsu ga baki ɗaya, hadisi mai lamba 5890. Akwai hadisi mai lamba 5550, 5552, hadisi mai lamba 939. Akwai Kitabul Isti'zan, kitabun da yake magana akan neman izini. Akwai babu al-khitan, babun da yake magana akan kaciya ba'da al-kibar, bacin an girma. Wa natful ibt, da kuma cizge gashin hammata, hadisi mai lamba 6297. Haka Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi a cikin sahihinsa, Kitabut Tahara, littafin da yake magana akan tsarki, babu khisalul fitra, babun da yake magana akan wato ɗabi'u da halaye na addinin musulunci, hadisi mai lamba 257 da hadisi mai lamba 49 da kuma 50, duk a wajen Imam Muslim ta hanyar Imam Zuhri, shi kuma daga Ibn Musayyib, shi kuma daga Abi Huraira da wannan ruwaya. Kamar yadda muka saba muna magana akan sahabi, tarjamarsa a taƙaice. To wannan sahabin ya riga ya gabata, Abu Huraira, mun sha magana a kansa, shine Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, shine aktharu sahabati riwayatan annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yafi kowane sahabi rawaito hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi da manaqib, manqaba ba ɗaya ba biyu ba, falala kala kala. Sahabbai suna mamaki irin haddasa, yake gaya musu ai lokacin da wato muhajirai suke tafiya kasuwanni neman abincin da za su saka a baki, a lokacin da kuma Ansarawa suke tafiya gonakansu, shi na nan tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka yi a gaban idansa ake yi. Ya kasance yana kwaɗayin cin akushin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya ce sallam ya masa addu'a cewa idan ya hadda yana mantawa, ya ba shi, ya ce kawo tufafinka. Sallam ya masa tufi a ciki, ya ce dumma ilaihi ko ya dummahu ila sadrik, wato ka rungume wannan tufafi. Ya ce tunda ya rungume shi bai sake mantawa ba. Har aka tambaye shi ya haddaka take da yawa, ya ce ai ba wanda ya fi rawaito hadisi sai abin da Abdullahi bin Amr bin As yake rubutowa ko yake rawaitowa. Shi ya kasance yaktub wa ana la aktub, amma yake ganin ya fi kowa rawaitowa. Ya zo bacin wato shekara ta shida, shekara ta bakwai kenan ya hijira, amma kuma ya tattaro hadisan da wani bai tattaro ba. Bai tsaya nan ba, ya kasance ya tambayi sahabbai wanda suka riga shi shiga musulunci, ya rawaito hadisai daga wajensu, saboda ya halatta ka rawaito ruwaya wacce baka nan aka yi, amma daga wajen mutumin da yake mai gaskiya, mai amana, wanda babu ƙarya tare da shi. Wannan shine a taƙaice game da Abi Huraira, ya rawaito hadisai wajen 5200 da yan kai. Sai magana ta gaba, sharhi game da wannan hadisi. An Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya ƙara da a gare shi, Allah ka yadda da mu. Qala, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sai da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya kulla cewa alfitratu khamsun. Alfitra, malamai suka ce alfitra bad'ul khilqa, wato farin halitta, halittar dan adam ta asali. To ga irin bayani game da ita, ko kuma addini, bayani na addini da daban addini, to su ne wannan guda biyar. Malamai suka ce kai ka ce wato husirat hadhihi al-khamsatu fil fitra, ko husirat al-fitratu fil khamsa, wato an tattaro duk wannan halayya da ladabai na musulunci, na addini, na asalin dan adam da Allah ya halicce shi akai, ya kasance guda biyar. Me yasa aka ce fitra, asalin wato halitta, ko kuma addini? Allah ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Wato fitra ita ce nature, ɗabi'a. Za ga mutum sai ya zo duniya yake canzawa, sai mutum ya zo duniya yake ɗaukan halayya mara kyau, amma a sa ɗabi'arsa an sanar yake cewa kullu mauludin yuladu al fitra, duk wani abin haihuwa ana haihuwarsa a bisa addinin musulunci. A ɗabi'arsa in ka bashi zai bauta Allah, ce la ilaha illallah a ɗabi'arsa. Amma fa abuwahu, sai dai iyayensa guda biyu, yuhawwidanuhu aw yunassiranuhu aw yumajjisanuhu. Sai idan iyayensa Yahudawa ne, zama da shi bai Yahudi. In iyayensa Nasarawa ne, zama da shi ba Nasare. Idan iyayensa Majusa ne masu bauta wa wuta, zama da shi mai bauta wa wuta. To haka idan gidan yan fati ne, yan disco, su zama yan disco. In gidan yan bal ne, a zama yan bal. Haka abin yake. Gidan tilawa ake, baban su gwani ne, a ta tilawa a gidan. Haka abin yake. To Allah ya sa mu dace. To alfitratu khamsun, wannan za mu yi magana akan saboda ruwaya ta zo kala kala, akwai thalathun, akwai khamsun, akwai ashara. Za mu yi magana akan su in mun zo insha Allah. Alkhitan, alkhitan shine kaciya. Za mu yi magana akan me ake nufi da khitan da kuma hukuncinsa. Ina jin na fi magana akai saboda yana da alaka da halayyar da muke ciki a yanzu. Ya zo da lafazin al-ikhtitan, al-khitan ko al-ikhtitan, kuma ya zo da lafazin khitanani. An sanar muke cewa idan taqal khitanani, hadisin nan Aisha, idan kaciya da kaciya suka haɗu, faqad wajaba al-ghusl, lallai wanka wato ya wajaba. Wannan magana ce akan masu aure. Idan mai aure kaciyarsa ta haɗu, to lallai mutum ya je ya wanka, ko da ruwa bai zubo ba, ko da mani bai fito ba, lallai ya je ya wanka, saboda an samu irin wannan. Wannan hadisin sai goge ɗaya hadisin da yake cewa idza jalasa baina shu'abiha al-arba thumma ajhadaha faqad wajaba al-ghusl. Idan mutum ya zauna akan wato jikin matarsa kusurwa guda huɗu, sannan ya gajiyar da ita, to lallai zai wanka. To amma wannan ya fi inganci akan cewa lallai idan kaciya da kaciya suka haɗu. Malamai suka ce dalili ne ana namiji kaciya, ana mace kaciya, shi yasa aka ce khitana ne. To alkhitan, yadda za mu yi magana a kansa, shine wata hashafa ce ta namiji ake cirewa, fata ce, wanda za mu zo magana akan amfanin cire ta kuma da illar a batta a gurin. Ta mace kuma wani abu ne a sama a burbushi, shi ma ake cire shi kamar fata, wanda za mu zo mu ji illar rashin sa da kuma amfanin sa da kuma rashin amfanin sa insha Allah. Wal istihdad, istihdad min al hadid shine isti'mal al hadida, amfani da wani abu mai kaifi. Asalin hadid ƙarfi kenan. To amma idan Bulawa ya ce maka hadida, yana nufin wato nan wuka, ai amfani da Musa, ba Musa ba, kada kira Musa dan ungo kuka ce Musa shine wuka. To Musa dan a nan Musa ana kinta kaman wato irin wukan nan wacce wato wanzamai suke amfani da ita, aska kenan, nan da nan kaga ta aske wuri. To ana so amfani da ita wajen me? Kauda gashin mara. Ina ce mara? Shine ƙasan cibiya. Duk gashin da ke fitowa ƙasan cibiya zuwa wajen gaban mutum, to nan shine mara. Kuma fitowarsa, idan mutum ya fara fitowa, to alama cewa ya zo tashin balaga kenan. To idan suka fito da gashin hammata, alamu ne na balaga.
To idan yayi mafarki ya zama balagagge, an ɗora masa shiga aljanna, shiga wuta. In ya zaɓi aljanna ruwansa, in ya zaɓi wuta, Allah ya mu da wuta, ruwansa. A shi yasa wato duk wanda bai kai wannan manzalar ba, to shi duk abin da yi, masha Allah, na alkhairi, iyayensa ne suke samun lada. Sun kai shi masallaci ya sallah, iyaye suna samun lada. Sun koya masa karatu ya karatu, iyaye suna samun lada. Idan kuwa suka koya masa zagi in zaga da kundumota da tsinuwa da lafazi mara kyau. Na taɓa ganin wani yaro ɗan shekara 3 ya ɓuya a bayan mota yana shan taba. Kai, na ce, ya kake shan taba? Ɗan yaron da kai ce babansa ma yana yi. Sai na shiru. Eh, babansa ma yana yi. Babansa in zai sha sai ya fito daga gida, sai ya zo waje sai ya sha, sai ɗan ya biyo shi sai ya gan shi. To wayan sha'u na sha'ul fityanu minna ala ma kana awadahu abu. Ina ganin za ku iya kunna fankan nan in kuna jin zafi. Eh, wanda akwai masu maiƙo a masallaci. Malam sani sanda zuwa. Saboda haka mutum yana tashi a bisa daraja ko kuma halayya ta mahaifinsa ko iyayensa su koya masa akai. Saboda ka alkhitan shine kaciya, wal istihdad shine yanke gashin wato mara. Sannan wa qassu sharib, qassu sharib nan qas ragewa, shi aka ce miqas, al miqas shine almakashi, kana ragewa, wato a rage asharib. Ya zo a cikin hadisi ihfa'u sharib, wato istisaluhu, a cire shi ga baki ɗaya, nan ne ya zama tas. Wata ruwayar halqu asharib, a masa kwalkwal nan gaba ki ɗaya. A wata ruwaya kuma qas, kamar wannan ragewa. To amma wacce tafi inganci shine qas din. Shi sa Imam Maliki ke cewa lallai wato qassu sharib, wato halquha bid'a, halqu sharib, halquhu bid'atun, ya ce bid'a ce. Duk wanda ya zo kusa da shi nan ɗinsa tas, sai muka masa sanda, sai da ke tashi, ce dan bid'a. Ko ce kai qas ka rage, ba ce aka ka bashi ya sha kunu da kai ba, ya sha koko da kai, ya sha fura da kai, yana sha kana sha, kana ci yana ci, saboda nan yana tara datti da ƙazanta, to sai ka rage shi. Kuma ka bar shi gaba, ka ɗauke shi gaba ki ɗaya tas, ka fara kama da mace, sai ga nan mace nan namiji, to shi ka haɗa biyu. To gwara ka rage, ka rage shi ya fi daraja, ya fi kima. Sannan wa taqlimul azfar, taqlimul azfar nan azfar jam'u adh-dhufr, adh-dhufr shine farci, mafarauta ko farauta ko farata. To shine wato mutum ya cire, wato suka ce kumba in ji wasu, wata Hausar kumba, cire kumbarsa. To abin da ake nufi shine inda ya taso ya yi burbushi ya yi saman naman da yake kusa da wajen, in ya haye ya wuce, to lallai mutum ya yanke shi ko ya cire shi. Sannan wa natfu al-ibt, natf wato shine qat'uhu min asli, natf amma ana nufi bil yad, da hannu ka cizge. Al-ibt ita ce hammata, armpit. Kai ka ce armpit din shine ibt din. Larabci ne je wajen Turawa suka dawo suka ɗauki armpit suka ce masa shine armpit. Larabci ibt, mutum ya cizge gashin hammatarsa. Za mu zo mu magana akan me yasa shari'ar musulunci ta kalli wannan abubuwa gaba ki ɗaya. Wannan shine hadisin da za mu karanta a yau, za mu ɗauki fa'idoji a ciki insha Allah. Farko kan mu faɗa cikin fa'idoji akwai siyar sigogin wannan hadisi. Namu a nan alfitratu khamsu, alfitra khams, wato lalle wannan halayya da ladubba wanda Allah fatarar nasa alaiha, a bisa ɗabi'a ake so su kula da su. Bi ma'ana duk wanda baya kula da su bai bi ɗabi'a halitta Ubangiji ba, baka bi ɗabi'ar ɗan adam wanda Allah ya shi a bisa wannan tsarin ba. Kaga mutum gashi bakinsa da gaje da gaje, na shi ba zaki ba ko mage, su ne suke da gashin baki. To ka bar shi wai barazana, dan za a gane kai namiji ne. Nan kuma kasan ba komai, sama ba nauyi kenan, ba daraja ba kima. Mutum ya bar mafarautansa a hannu, farci ko ina da ko ina farci, ya ci abinci da shi, za ka taɓa abubuwa. Za mu yi magana akan nan saboda Laraba da sun kasance in suka ci abinci ba sa wankewa saboda babu ruwa, sahara ce, kan ka samu rijiya masha Allah, ruwan da kake tare da shi, ruwan da zaka ci abinci zaka dan kora ne kwat kwat ka ajiye raguwa. Ga zafin rana, ga zafin gari, ga sahara, babu rijiya. To haka in kace sai ka ci abinci sai ka wanke, sai ka rasa ruwan da zaka sha. To yasa kawai yadda Hausa mu suke, in suka ci dan wake suka yi haka sai su haka shafe albarka.
Wasu ma su ci. To kaga wannan albarkar ta zama labari kenan. To sannan daga ciki za mu ga illar barin ko hygienic daga a zamani an fito. Lokacin da musulunci ya je ƙasar Ingila, ba su da wannan tsarin. Yan su ne masu da'awa na farko, masu da'awa akan hygiene, wato lafiya da kuma wato tsafta, su suke magana akai. To haka irin wannan magana tasu ya kamata a ce a duba asalinsu, ya Turawa suke a da. To irin wannan yadda suke a da ɗin, kaga tabbas wato ba su bibi tsarin da ake so su yi ba. Sannan kuma wato suna kaucewa tsari na hakika, za ga suna da ƙazanta. Wanda ya fara kawo musu amfani da banɗaki mai kyau na zamani, jazakumullahu khairan, barakallahu fiik, musulmi ne dan Indiya, shine farkon da ya kawo musu sabulu. Turawan Ingila a London, kowa sai ya kewaya ya tsuguna, haka suke bawali su gaye, ba su da wajen wanka na hakika. Dan Indiya ne musulmi, ya kawo musu sabulu, ya kawo musu da ake wanka, ya ware musu guri ya zama wajen wanka. Natful ibt shi ma wato a cire gashin mara. To wannan hadisin ya zo da khamsun, wato alfitratu khamsun da kuma khamsun min alfitra. Khamsun min alfitra daban yake, kamar da Ibn Daqiq al yake faɗa, ya ce khamsun min alfitra, ya ce ya fi ba da dilala, saboda min tabi'idiyya ce, wato khamsun biyar nan daga cikin fitra, daga cikin ɗabi'a kyakkyawa da dabbai na musulunci kyawawa. Ba kawai biyar ɗin ba ne, biyar ɗin ne daga ciki. Amma hadisin da yake alfitratu khamsun, kaga ya tsaya kawai biyar ne. Za mu zo mu ji Nabi sallam ya zo da wannan sigogi guda biyu wanda malamai sai magana a kai. Akwai ruwaya ta zo daga Yunus ibn Yazid al-Aili, daga Zuhri, shi kuma daga Ibn Musayyib, daga ruwayar Abi Huraira, wanda Imam Muslim da Nasa'i sun rawaito wannan ruwaya. Daga cikin abin da aka faɗa game da wannan bambanci, malamai sai sallam farko sai aka bashi labari cewa alfitratu khams, ko kuma aka ce masa alfitratu thalath, alfitra guda uku ce, da dabbai na ɗabi'a guda uku. Sai kuma aka sake gaya masa alfitratu khamsun, sai kuma aka zo aka gaya masa alfitratu ashara ko asharun min alfitra. To haka daga baya ake masa hukunci, ake ba shi bayanai yake bayarwa. Wani suka ce sallam yana faɗan bayanai ne a bisa yanayin da yake ya samu kansa a ciki da irin wanda suke gabansa. Ta yiwu ya gansa suna buƙatar yanke faratan sun yi zaƙo-zaƙo. To da akwai inda zai magana akwai asuwaki, nan ba asuwaki. Akwai inda ya ce almadmada, kaga kurkurar baki, mutum ya zo baya kurkurar baki da ya dace, bakinsa mai zai yi ƙanshi ko wari? Wari zai yi. Shaƙarwa daga ce za mu karanta, shi ma fitra ce, shaƙawa da facewa. Mutum da majina a hancinsa yana magana, kana ganin katin ta suna a ci ko majina ta haka, haka ba tsafta. To amma idan yana alwala sau 5 a rana, ya shaƙa ya fitar, insha Allah da ya ka samu datti a hancinsa. To haka aswak shi ma, aswak mutum kare ma cikin mutane bakin ka na wari, ko almadmada da makamantansu. To irin wannan da sallam yana duba halayen mutane sannan ya faɗa. Wasu malamai suka ce urida bil hasri al mubalagha, an faɗi guda biyar ne ko uku ko biyar ko 10 dan a nuna isa matuƙa wajen bayani, ita ke da amrul khams, dan a nuna muhimmancin biyar ɗin nan da aka ambata. A sallam da yake cewa addinin nasiha, wato ba a samun addini sai dai kasance na nasiha ne. To amma kawai addini ba kuma sai nasiha? Addini na abubuwa da yawa, yana ibada, yana koya maka mu'amala, yana koya maka hanyar bauta wa Allah, hanyar samun aljanna, hanyar kauce abin da Allah baya so. Amma sai ka ce addinu an-nasiha. Bacin addinin ba kawai akan nasiha tsaya ba, amma ka muhimmancin nasiha. Aka ce maka alhajju Arafa, aikin haji gaba gida Arafa ce. To yanzu in mutum ya zo aikin haji kawai ya tsaya ranar Arafa sannan ya dawo Najeriya, sai ya ce alhaji ne, mace kara kake kai ba alhaji wani, saboda kawai Arafa ka tsaya, bai dawafi ba, bai tawaful ifada ba, sannan bai tsaya a miƙati ba, ya ɗauko talbiya. Ashe abin da ake nufi muhimmancin Arfa ake nuna mana, amma duk da cewa hajjin nan ya ƙunshi abubuwa rukunai guda huɗu kamar da aka sani.
Ibn al-Arabi yake cewa khisal fitrati tablughu 30 khisla. Wa'annan halayya, ɗabi'u masu kyau, wanda duk wani mai hankali zai ce halayyan nan ta yi, duk mai tunani ya ce na yarda da wannan halayya na musulunci, ɗabi'u ne da ladabbai wanda ya halatta a ce lallai mutum ya waje ce mutum yana yi musu, bai kamata a ce baka da su ba. Yace za su kai 30. Hafiz bin Hajar qala muta'aqqiban la, sai yake bin wato diddigen maganarsa, yake cewa fa idza arada khususa ma warada lafz al-fitrati wa laysa kadhalik. Idan yana nufin lafazin fitra kawai ma'anarsa ta kai 30, wannan al'amari ba haka yake ba. Yace wa in arada a'amma ma za a'amma min zalika fala tahsur lafzat al-fitra ala 30. Yace idan kuma yana nufin cewa kawai alhasr, saboda an ce khamsu mil fitra, ashrun fitra, kawai guda biyar ɗin daban guda 10 su ne kai a cikin fitra ko biyar. Yace to lafazin ba shi da iko ya tsaya akan wannan. Sallam ya ambaci fiye da haka a cikin hadisan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam wanda sun haura 30, wanda mu ma za mu kawo guda 13 ko 15 akan fiye da 10 insha. Saboda wannan hadisi, kamar da muka ambata, ya zo da hanyoyi da dama kala kala. Ya zo a cikin Mustakhraj na Abi Awana, yake cewa ashrun min as-sunna, ashrun min as-sunna. To kaga ashrun min as-sunna, wasu malamai suka ce to idan sunna ta zo a cikin wato hadisai, ba tana nufin ma yuqabilu alwajib ba. Ka san akwai abin da yake halal muqabiluhu haram, haka abin yake. Mubah muqabiluhu makruh, haka abin yake. Idan an ce halal ne, abin da yake fuskantar sa zai zama mai haram. Abin da yake makruhi ne, wanda yake fuskantar shi ne mubahi. To idan an ce sunna a cikin hadisai, ba haka ake nufi ba. Ana nufin abin da sallam yake yi ko ba da umarni a yi kuma ake so mutum ya aikata. To idan muka ɗauki abubuwan da za mu ɗauka cikin fa'idar wannan hadisi, za mu ɗauki abubuwa guda 33 a taƙaice, a gurguje zan faɗe su. Idan babu lokaci ma ƙarasa sati mai zuwa insha Allah. Abu na farko, jalalatu qadri hadha ad-din al-islami, ɗaukaka da girmama da daraja ta wannan addini da yake nuna mana wasu halayya kyawawa don musulunci ya siffanta da su, akhlaq samiya, halaye maɗaukaka, rafi'a, masu daraja, mamduha, ababen yabo, sihhiya, masu ƙara lafiya, fitriya, a bisa ɗabi'a ɗan adam, ilahiya, wanda Allah tabaraka ta'ala shi ba da umarni a aikata su. Abu na biyu, laqad fatara Allahu khalqahu ala hadhihi al-adab. Lalle Allah ya halicci wato halittarsa ta ɗan adam a bisa wannan halayya da ladabbai. Duk wanda aka masa wani yanke faratanka, ya ga dace yi. Wani gyara hancinka, ya ga dace ya gyara hancinsa. Wani bakinka wani yake kurkure, zai ga ya dace. To idan ka yi mutum magana, wani kurkure bakinka, sai ce shi duk ne. Abu na uku, wayannan adab din suna nuna mana kamalun nazaha, wato tsafta cikakkiya mai kamala, wa tahara, da kuma tsarkake jiki wanda ake so mutum ya kula da shi. Sannan wa jamalul manzar, da kyawu, wanda mutum ka gan shi gashin bakinsa ya rufe bakinsa, ya rufe labbansa, to da me zai magana? Yana magana gashin baki na magana. In zai ci abinci sai ya buɗe shi, ya buɗe shi haka ko ya ɗaga. In zai sha ruwa sun tsinduma ciki, duk da tun ya faɗa cikin kuma ya shanye. Kaga babu kamal, babu jamal, babu kyau a jiki. Sannan abu na huɗu, khisalul iman, siffofi na imani da kuma kasuwar imani suna da yawa, siffa ta imani suna da yawa. To wannan yana nuna mace lallai wannan siffa tana karuwa ta hanyar karuwar imani, kuma tana raguwa idan imani ya ragu. Wannan siffa mumini ne yake yin mutum ya kula. Za mu zo magana akan yaushe ake so mutum yake fara kansa. Kada mutum, hadisin Anas wanda Imam Muslim ya rawaito, kada mutum ya haura kwanaki 40 da faratansa, da gashin hammata, da gashin mara, da gashin baki duguzu duguzu, da ba ka kula da su. Wasu malamai suka ɗora hadda asuwaki, kai kwana 40 ba kai asuwaki ba, ai sai a gudu. Kurkura baki da ruwa ba zai wadatar ba. Kana zuwa kai magana sai ga an dare kawai, an tafi an baka da magana. Allah kiyaye. Abu na biyar, anna maqam bi hadhihi al-khisal ahabbahu Allah. Duk wanda yake kula da wannan siffofi da wannan halayya da dabbai, Allah zai so shi. Wa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah mai tsarki ne, Mai kyau ne, baya karɓa abin da yake baya da tsarki, ba shi da kyau. To cikin wannan abubuwan akwai abin da zai hana ka samun tsarki, kamar kaciya. Wannan lobar idan mutum bai yanke ta ba, sai kaga ta tara bawali a ciki, ko ta tara wani abu, ruwa mai kyau ko mara kyau. To haka akwai haɗari, mutum ya je sallah har baya da sallah kuta. Za mu yanzu magana akan cewa wanda ya musulunta yana da loba, me ya waje bai ya je a masa kaciya, ya je a masa kaciya. Abin da yasa za ka ga idan mutum ya musulunta ba mu ce je kaciya, saboda zamani ya nuna ana yi. Bature ya yarda shi ma kaciyar, amma shekara nawa bature bai kaciyar ba, sai kwanan nan ya gane muhimmanci ta wajen musulmi. Sannan abu na shida daga cikin kyawawan ta'adu na addinin musulunci, adda'watu in nazafa, mutum ya kira ya zuwa ga tsafta da kula da ita, wa tahdhir, da yin gargaɗi, min alwasakha, mutum kada ya dinga zama da datti da annakiya da warin jiki, saboda abin da ke ja warin jiki gashin hammata, gashin mara. Idan ya fi ka tsawo, kanka yana wajen marasa wari. Idan kansa yana kusa da hammatarsa ya ji wari, abin ya yi yawa. To amma idan mutum na askewa, sai ga mutum ya samu siffa mai kyau wacce take babu matsala a kanta. Abu na bakwai, mashru'iyatu hadhihi al-a'mal ala ikhtilafin fi hukmiha. Wato mashru'iyatu hadhihi al-a'mal, wannan ayyuka shari'a ta tabbatar da su, duk da cewa kowanne akwai hukunci, akwai sabanin hukunci game da shi. Akwai abin da ke wajibi, akwai wanda ke ba wajibi ba. Akwai abin da ke dole ne sai ka yi, in baka yi ba saboda zai taba maka ibadarka. Akwai abin da ko da baka yi ba, ba za a ce taba maka ibada ba. Abu na takwas, laysa li hadha al-adad khamsun aw thalathun aw ashara ifadatu hasrin. Wannan lafazi thalatha, thalathun min al-khisla ko min al-fitra, khamsun min al-fitra, ashrun min al-fitra, ba yana nuna cewa kawai su ne guda 10 ko kawai guda biyar ne ko kai guda uku. Na sallam ya ba da bayani ne kuma ya ƙara, sallallahu alaihi wasallam. Abu na tara, alfitratu ta'ni bad'il khilqa. Me ake ne fitra? Wato farin halitta. Sai na Umar radiyallahu anhu ke cewa da ban san ma'anar kawai tabaraka wa ta'ala ba, alhamdulillahi fatiris samawati wal ard. Yace ban san ma'anar fatara ba, har sai da wasu Larabawa kawai suka zo mun suna husuma akan rijiyarsu. Sai da ya ce ana allazi fatartuha, ce ana allazi fatartuha, wato me yake nan? Ni ne farkon wanda ya fara haƙawa. Ya samu guri sai fara haƙawa, sai ɗan ya zo sai ya ƙarasa. Ta waye? Ta wanda ya samu ruwa ce ko ta wanda ya fara? Ta wanda ya fara. Ka san akwai mutane da wanda kankan ba sai ka fara abu ka bare ka gaji, sai wanda ke zo sai ci gaba ya samu abin da ya samu. To wannan idan an zo za a bayar, ko gini aka fara, wanda ya fara gini a wajen sa foundation ya fara, sannan wani zo daga baya ya dora, ba za a bashi ginin ba, sai dai a ba wanda ya fara yi. Abu na 10, alkhitan. Me ake nufi alkhitan ko al-ikhtitan? Duk sunansa ne. Shine qat'u qilfa ko kuma alhashafa, wato wannan fatar da take ta wuce wannan iyakacin, a yanke ta, a datse ta. Ga namiji kenan. Wato ka yanke aljilda allati tughatti alhashafa, ka yanke wannan fatar take kan abin namiji, a yanke wannan abu. To in ka yanke shi, to wannan a namiji, wasu malamai suka ce ko ya ma ka yanke, in dai abu kan zai fito shikenan. Amma dai abin da ake so a taɓe ta, taɓe ta ake, a jinye ta sosai sai a yanke dan kan ya fito. Amma idan an batta, za mu yi magana akai, shine ausakh, datti kala kala za su boya. Za ga wani yaron ma yana samun wato irin bacteria din ta zauna a wajen, yana zubar da wani ruwa ko ya dinga ciwo, ya kumbura. To amfanin kaciya kenan. Ga mace kuma shine yanke wata fata da take samanta, shi ma gwargwadon yadda ake buƙata, saboda ba a so a yanke da yawa. Wannan mace ya fi haɗari, namiji ma yana da haɗari, amma nata za a yanke inda ake so. Sannan wajibi, hukunci a wajen malamai game da kaciyan nan. A wajen malamai suka ce ga namiji wajibi ne, za mu zo mu ji saɓanin malamai. Ga mace kuma suka ce sunna ce manduba, abin kwaɗaitarwa a yi. Ta sallam yake cewa fa innahu ahdha wa anzar. Wato dan aka ce an yi kaciyar nan, ahdha, an fi samun dacewa da rabo, kuma ya fi ba da siffa mai kyau. Abu na 12, alkhitanu bin nisbati lin nisa'i wa qat'ul jilda allati tusiru shahwa. To a nan matsala take.
Wasu malamai suka ce me kaciya ga mace shine yanke wata fata da take gabansu tana tada sha'awa, sai a yanke ta. Idan an batta, sha'awar ta ƙaru. Shi sa wasu malamai suka ce ita ma wajibi ne a wajen mace a yanki, saboda me? A ban mata mace ta dinga fitina. To a wannan zamani da fitina ta yawa, mutane da leƙe-leƙe, leƙen waya, tufafi a buɗe, abubuwa kala-kala, mazan ba tarbiyya, matan ba tarbiyya, to haka sai a yi fitina da yawa. To maganin irin wannan akan a ban mata abu ne ta mata da sha'awa a yanki. To a nan ne fa wasu ƙungiyoyi na human rights suka zo suka fara surutu, wai an taɓa wa mace haƙƙinta, saboda abin wajen na sha'awarta ne, nata ne, wato a ban mata kayanta. Kamar da za ka suna wata magana, nasa ne a ban masa kayansa, an ƙi ba za a ban masa ba. Wani nasa ne a ban masa kayansa. To ana samu, ana samu. Tunda in nasa ne Allah ya sa aka kwaci, kenan ba nasa ba ne. Ko da ɓarawo ne, Allah kiyaye mu da ɓarawo, ya suri takalmin mutum ko wayarsa, ya zinda ma a gwaje ya gudu, shikenan ba kama shi ba. Sau nawa ake sace abubuwa ba ka gani. Kyau ya dawo da hakkin mutane, amma idan ya kasance mutum ya so ne, shikenan. To sai daga baya suka yi bincike suka gane cewa amfaninsa gare ta, saboda ba mutumin da zai so a ce iyalansa, ƙannansa, masoyansa sun fara cikin harka ta fitina, ba zai so ba, ta sha'awance ne, ba zai so ba. To ne kasance shari'a ta ba da dama yadda za a rage, to haka wannan maslaha ce, amfani mai kyau, duk da cewa tana yarinya hankalinta bai zo ba aka yi mata. Abu na 13, misalai game da wannan khisla ko khisal al'ashara, zan faɗe su a gurguje. Zan faɗi guda 13. Abu na farko, yin kaciya. Sannan al-istihdad shine yanke wato gashin mara. Abu na uku, qasu sharib, datse gashin baki. Abu na huɗu, ifa'ul luhya, luha ko lihya shine tara gemu. Wanda ke gemu akwai karanta? A babu karanta a gemu. Gemu baya tara datti. In ga mutum ya tara datti a gemu, baya wanka ne, kuma baya alwala mai kyau. Daga cikin sunna alwala, in mutum yana da gemu da yawa, ya tsatsefe, ya shigar da ruwa, ya shigar da in yatsunsa, ruwa ya shiga cikin gemun, kaga dattin da yake ciki ya fita. Amma mutum gan shi da gemu da to tabbas bai iya alwala ba. To lallai uhfu liha, wannan lafazin ya zo da umarni a sarauta, uhfu al-luha, a tara gemu, gemanya, ta bambanta, a bambanta namiji da mace. Saboda ko dabbobi za ga Allah ya bambanta, zakara daban yake da kaza, za ga hatta tabara namiji daban yake da me da tabara mace, zaki daban yake da zaki zakani. To saboda Allah ya rarraba, kai namiji ba ka rarraba ba, sai ka aske nan sama, aske ƙasa, kan wata ƴan mace ba kyan gani. Abu na biyar, taqlimul azfar, mutum yanke a faratansa, ka yanke farci. Sunna ranar Alhamis, in Alhamis ta wuce, wata sake ta wuce, to lalle kada ka haura a kwana 40, hadisin Anas, mutum bai yanke farcensa ba. Ka ga dan adam ko da yaushe hannunsa a baki, ka taba na abu ka kai baki, ka taba na abu ka kai baki, to ga fara ta zuƙu. Daga mutum ya zo kusa da kai haka sai ka yagi shi, mutum ya zama mage ko da masa ƙarfi da yaji, shi kansa abin damunsa zai. Za ga 'yan mata suna yayi, har ma na bature ake sawa na roba a saka shi, wai yayi ne. Su kansu abin da kyar suke abubuwa da shi, sai ga sai an ɗaga shi haka a amfani da nan nan ɗin, saboda ya zama matsala, sai ka ce dole. To dole ba ladabi ba ne na musulunci. Abu na shida, natful ibt, shine cizge gashin hammata, maganin wari, maganin datti, mutum ya cizge su. Abu na bakwai, ghasul barajin, su ma hannayen a dinga wanke su, su ne asabe, su ne barajin. Mutum ya ci abinci wanke, za ka ci abinci wanke, hygiene, tsafta. Abu na takwas, al-istinja bil ma, mutum in yi bawali ya kuwa gaidi amfani da ruwa, amfani da ruwa min al-fitra. Bai kamata mutum ya je ya yi bawali ya fito haka. Mutum ya shiga ban daki ya yi tutu, an gane tutu ko lafazin da ne, ya fito haka, sunansa baka shiga ba kenan, baka fito ba, ya shigo muku kuma ba ku rabon ku. Allah kiyaye. Na tara, almadmada, kurkurar baki. Ka ci abinci kurkure, za ka yi alwala kurkure, duk halayya ce mai kyau.
Sai ga mutum ya zo cikin jama'a, bakinsa duk haƙwaransa ana ganin manja ko abinci ya makale a jiki. Ba tsafta, ba tsari, ba jamal, babu kyau. Abu na 10, al-istinshaq, shaƙarwa, dan mutum ya cire dattin hancinsa, ka shaƙa. Wata bayar al-istinthar, dawowa. Kaga muna da nawa kenan? Guda 11. Abu na 12, aswak, aswaki, maganin warin baki. Idan madmada ba ta yi ba, kurkura, saboda aswaki akwai aikinsa, kurkura ma akwai aikinta, kowanne ba aikin wani. Akwai abin da duk aswakin ka baka fitar sai ka kurkure, akwai abin da baka fitar da shi da kurkura sai ka sa mai aswaki. Abu na 13 shine ghusl juma'a, wankan juma'a. Kamar da na faɗa a da, Laraba ba su da ruwa sosai, sai ga a gari ɗaya rijiya ɗaya, a ta kiw rijiya ɗaya ko rijiya biyu ba su wadatar ba, saboda mutum zai ɗebi ruwan da zai buƙaci shi ne, ba wanka, sai mutum ya wata ɗaya bai wanka ba, in ya zo kusa hankali ya tashi. A sallam ya faɗa a cikin juma'a, hudubar juma'a, ya ce lallai Allah ya faranta duk wani ɗan bani Adam, ɗan annabi Adam, ya ɗora masa, farlanta masa mai wankan juma'a. Malamai sun samu saɓani mai faɗi akan cewa shin Allah faranta masa wajibi ne sai ka wankan juma'a? Wannan suka ce wajibi ne, suka ce al'ibratu bi umumin lafzi la bi khusus sabab. Asal tun ce wajibi ne, wajibi ne, farilla ce, farilla ce, dole kai. Muna ganin ma in baka wankan juma'a baka sallar juma'a baka da sallar juma'a. Wani suka ce a'a, sallam ya faɗa ne saboda wani uzuri. Mai uzuri ne? Babu ruwa, ba a cika wanka ba, sai mutum ya wata ɗaya, wata biyu bai wanka ba. Da ba dan ma an zo da maganar wankan janaba ba, shine musulmi suke wanka. To in banda wannan sai mutum ya wata 3 bai wanka ba. To sai kasance ga zafin rana, ga cunkoso ranar juma'a, an cika masallaci, ya kake gani? Kanshi da wari da duk sun haɗu, ka rasa me zaka ji. To za a sanar ce lallai mutum ya wanka kan ya zo juma'a, ko mutum ya sa tufafinsa mafi kyau fari, kaga an yi ado, an yi wanka. Wannan duk ta ado ne musulunci. Wannan su ne a taƙaice game da wato hadisan da suke magana akan fisalu alfitra. Ɗauke fa'ida wannan hadisi na 14 ya zo a cikin wasu hadisan, wato khitanar rajul, wato kaciyar namiji ana kiranta suna i'zaran. I'zaran wato an cire masa uzuri. Me uzurin da aka cire masa? Tunda an masa kaciya, kaga shikenan, zai samu dama ya tsarki, ya alwala, ya abubuwa, ba da matsala. Ita ko mace ana kiranta khafdan. Alkhafd shine ragewa, wato wannan fatar da take sama mai sa ta sha'awa an rage ta, shine abin da ake nufi. Sabanin malamai game da hukuncin kaciya, Imamu Shafi'i da wasu daga cikin ashabuhu, mutanensa, da cikin kudama cikin tabi'a, afa shi ma tafi da wannan ra'ayi, da wata riwaya ta Imamu Ahmad da Imamu Malik, annahu wajib, namiji ko mace wajibi ne, namiji a masa kaciya, mace ma a masa kaciya, babu wasa. Abi Hanifa ya tafi da wannan ra'ayin, yana ganin wajibi ne, ya ce amma laysa bi fard. To kaga ya rage ƙarfin. Wannan suka ɗauka wajibi ne lallai in baka ba akwai zunubi, amma zai ce laysa bi fard, ba farilla ba ce, saboda farilla ta fi wajibci. Ya zo a cikin wata riwaya ta ce sunna, sunna ce, amma ya asamu tarikuhu, wanda ya bari ya samu zunubi. Kaga sunna ya faɗe ta ne kawai, amma wani abu ne zaka samu zunubi in ka bar shi? Wajibi. To da asalin sunna in ka bar ta ba ka samu zunubi ba. Ana gane ni ko? Na. Wasu suna gani kuma la yajibu fi haqqin nisa. Wasu malamai suna gani ba wajibi ne akan haƙƙin mace. An samu wannan ruwa ta Imam Ahmad, kuma shine mazhaba ta akthar ulama, mafiyan malamai. Wato ya fi wajaba ga namiji, mace kuma ba wajibi ba ne a mata kaciya, sai dai dan biyan buƙata. Hadis al-khitanu sunnatur rijal wa makrumatun lin nisa. Asalin ke cewa al-khitanu wajibun, wajibi ne ko sunna ce akan mazaje, sannan makruma. Me makruma? Karamci, girmama ta, darajanta ta, sai a mata kaciya. Kaga bai zama wajibi ba kenan. Ibn Qayyim ya yi bayani game da wato irin wannan fa'idoji na yin kaciya a cikin littafinsa mai suna Tuhfatul Maulud bi Ahkamil Maulud. Littafi ne mai kyau, tuhfa, abin bayarwa, kamar sandwich, kamar ƴar kyauta, Alwaduda, wato mai alkhairi, mai falala, bi ahkami almaulud, wanda suke magana akan hukuncin yaron da aka haifa, duk abin da ke da alaka da haihuwa da wasu abubuwa da sunansa da kaciyarsa, duk an kawo bayani a shafin 272. Ya kawo irin wannan maganganu, amma shi ra'ayinsa sai ya ayyada cewa lallai kaciya wajibi ko wajiba ce. Sannan ya kawo hujjoji da nasi manquli da kuma ma'qul, abin da ya dace da hankali. Daga ci shine abin da na faɗa, shine wajen tsafta, wajen sai riƙe bawali, kaga mutum ya alwala bai alwala ba, kai sallah baka da sallah. Sannan zai iya ma'qul kuma na hankali shine zai riƙe cututtuka kala kala, bacteria a jiki, ko wajen ya dinga kumbura, kaga matsala ce ga namiji. Sannan magana sha'awa ɓangaren mace, ina ƙara mata sha'awa, kaga idan an rage sha'awarta babu laifi a ciki. Abu na 16, anna sunna fi izalati sha'r al'ana yakunu bil musa. Idan mutum ya zo yanke gashin marasa, sunna shine mutum amfani da musa, amfani da aska. Kaga yana buƙatar ka iya ma riƙe askar wanzami, sai mutum ya yanke, sai babban aiki kuma a yi hasara. To mutum sai ya kula ma ya san inda ake riƙe askar wajen yankewa. To yanzu an yi aska ya ƙarama, abin aski ɗan ƙarami, in ka duba ita ma wuƙa ce, zai iya zama a madadin, babu laifi. To akwai abin da suke amfani kuma shine sai ka sanya wani abu mai kumfa ko mai gam a ciki, sai ya minti kaza sai ka kankare shi. Wasu malaman suna ganin wannan bai dace ba, bai dace ba ka amfani da irin wannan wani gam wanda zai riƙe gashin, ko sukari ka sa a wajen sannan ka cire da shi, ko a sa wani abu kan plastic ka sa shi a gashin ya minti da minti 5 ka cire shi, cire gashin cikin sauƙi. Wannan duk baya cikin sunna. In kana so ka amfani da sunna, to ka amfani da musa, wannan askar ko aska ta zamani wajen cirewa. Abu na 17, anna sunna fi mu'amalati sharib, wato sunna game da kulawa da gashin baki shine mai qas, ka datse shi. In kai ma ka iya datse shi, amma kar ka datse babban leɓen ka, kai hankali kar ka datse. To idan mutum ya wannan yayi sunnan da ake so. Au al istisal shine ihtifa, wato mutum ya kwashe shi gaba ɗaya, ko ihfa. Ihfa din shine kwashe shi gaba ɗaya, shine istisaluhu, ka cire shi gaba ɗaya ya tas. To amma sunna din ta asali ita ce alqas, tafi halacci. Abu na 18, halqu sharib bil kulliya inda Imam Malik biɗa. Mutum ya kwalkwabo a leɓen gashin bakinsa, ya aske tas babu gashi ko ɗaya, a wajen Imam Malik biɗa ce. Fa kana yadribu man yaf'alu zalik, yana dukan ma wanda yake aikata irin wannan. To mutum ya kula da wannan. Abu na 19, la yajuzu tatwil al afar, bai halatta ba mutum ya bar faratan su tsawo, in ma na dama in ma na hagu. In na hagu ne kaga, na'am, sai mutum na biyu, to masha Allah. Idan na hagu ne bai halatta ba, saboda me? Saboda mutum yana wanke gayaƙi da shi da bawali, to ka ba faratanka manya manya su kozo, kaga hadari ne. In ka bar kuma na dama, shi ma wajen cin abinci zaka taba abu da shi, ga datti a ciki, za gan shi ya baki, sannan ka tsoma a ciki, to kaga babu tsari mai kyau. To mutum in ya yanke zai cire datti, zai cire abin da yake abin ƙi ne. Fa'ida ta 20, ahmiyatu qat'i al-azfar, muhimmanci wajen yanke, wato yanke farata na hannu. Na farko, menene amfanin wajen? Tahsinul hay'a, kyautata appearance ɗinka, fitowarka. Kana tafiya cikin jama'a ga wannan farcen hannunka zuƙo zuƙo, ba sifa ne, kai ba damusa ba, kai ba mage ba, kai ba zaki ba, ba tsari ne. Sai ka kafa kafa nan da sai su kare, har wani abu ake samu suke ƙarfi, suke zama kamar mage, su ƙarfi. An ce to wannan mugu ne, fada zai kenan alke. Sannan idan ka yanke farcen ka samu at-tahara kamila wajen yin tsarki, tsarkin imma na alwala ko tsarki na janaba ko kuma tsarki wanda aka samu cin abinci da shi, shi ma ka samu tahara kamila. To da ana so ruwa ya shiga ciki, amma inda ruwa zai shiga, ruwa bai shiga ba, don nan ya baki kiran ruwa ya taɓa wajen. Abu na 21, anna sunna fi izalati sha'r al-ibt an-natf. Sunna wajen cire gashi na hammata, mene shi? Cizgewa, an-natf, a cire shi, shine asali. To.
To ya kasance mutum ba zai iya juriya ba, to cijewar da zafi tabbas, ba wanda ya cire maka ya ce bai zafi ba. To za ka yi amfani da aska ta zamani mai ɗan kan nan na bature, ka ɗan kwas kwas ka kwashe shi, ba laifi. Abu na 22, Hafiz bin Hajar yake cewa ya ta'allaqu bi hadhihi al-khisal fawaid diniya wa dunyawiyya. Yace wannan sifofi da aka wada ladabbai sal al-ashara ɗin ko al-khamsa suna da alaka da wato siffofi, ɗabi'u masu kyau na addini, na duniya da kuma na addini. Daga ciki akwai tahsin al-hay'a, mutum ya gyara appearance ɗinsa, yadda kake fito a cikin jama'a. Gashin baki yayi haka, gemu babu tsari, baki wari, jiki wari, ga hammata, ga komai da komai, ga haka mutum bai fito da siffar da ake so ba. Sannan akwai tanziful badan, mutum ya tsaftace jikinsa. In ka bi wannan halayya akwai tsaftace jiki. Sannan al-ihtiyat lit-tahara, mutum ya yi kandagarki saboda ya tabbatar tsarkinsa. Ko da hannun mutum akwai farce a hannun, in zai je tsarkake ba zai iya ba yadda ake so, kuma ya ɗauko. To haka wannan aibi ne kuma da haɗari musamman wajen sallah. Abu na gaba, mukhalafatu shi'ar al-kuffar. Wannan ɗabi'a ta nuna mana cewa lallai ɗabi'a ce mai kyau, to ka kauce wa ɗabi'u na kafirai. Kafirai suna barin gashin baki yayi yawa, kai kada ka bari. Akwai wanda yake barin sa haka, sai burza shi eh haka, irin fararen nan. Mu ne baki in ya bashi ma sai dai ya kasa, amma shi nasu saboda gashin ƙarfi gare shi sai murza shi ya haka ya sama shi ma. Duk wannan ba halayya ce ta musulmi ba, ta Yahudawa. Sallam yana Madina, wani bai Yahuda ya zo ya kwashe gemu ya bar gashin baki. Ya zo gaba sallam sallam sai ya juya masa. Ya sake zuwa gaban sallam sallam sake juyawa. Ya ce dan ake ne aka aiko shi. Ya ce mu an umarce mu mu ɗauke wannan mu bar wannan. Ya ce khaliful Yahuda wan nasara, ku saba Yahuda da nasara. To sai su aske wannan su bar wannan. Kwanan nan ne ake askiya gaba ki amma tun zamanin 18th century za ka ga 17 abin da ya baya nan daga sun bar gashin baki sun aske gemu. Sannan imtithali amrillah, in kai wannan abubuwa ka bi umarnin Allah, ba kai hasara ba, alkhairi ka samu, mutum ya bi umarnin Allah akai insha Allah. 23, mun kusa mu tsaya insha Allah. La basa bi halqil ibti bil Musa, babu laifi mutum ya aske gashin hammatarsa da aska yadda muka ambata, in lam yasbir ala nas, mun ba zai baka iya kura ba akan cizgewar. Abu na kashi da za mu tsaya a nan, sati mai zuwa ma karasa na 24, yajuzu natful ibti ko niftu al'ana li'annahu ablaghu fi izalatiha. Al'ana ita ma wato mara, gashin mara zaka iya cizgewa, ya fi sauƙi wani sa'in ka cizge, amma ba kwane zai iya ba. In ba ka iya haƙura ba, to sai mutum ya amfani da Musa, wuƙa kenan ko aska, ya cire wannan. Zan tsaya nan insha Allah, inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi. To fara dama. Suwa ne? Na'am. Na'am, yana magana game da aiki da mutum zai yi a gwamnatance, musamman aikin kaki, ɗan sanda ko soja, za a ce lallai kada ka bar gemu. To wannan lalura ce, saboda muna buƙatar ɗan sanda a immigration, a custom, mutum a tsarin uniform gabaki ɗaya. Wani bankin ma ba sa barin gemu, kaɗan ne suke barin gemu. To idan muka rasa, kamar rasa musulmi a wajen, muna buƙatar musulmi a ko'ina, musamman yadda Najeriya ɗin nan ta hargitse, daga mage sai kare sai alade sai jaki, haka abin yake, kowa daban. Kana ganin sa kamar mutumin arziki, amma in ya je ban ɗaki hankici wannan yake amfani da shi, toilet paper, zai fito da wari, ba shi da bambanci da dabba. Baya wankan janaba, baya wankan juma'a, saboda ba musulmi ba ne. To irin wannan, sai muna buƙatar ka a gurin, babu laifi mutum ya aske din, ya aske saboda lalura. Amma duk lokacin da ya samu matsayin da ya fi ƙarfin a hana shi, to ya bari. Inda aka je wani mukami babba a wajen wanda ba wanda zai sa kai zaka sa ba kayanka, wanda zai ce kada ku bari, kada ku bar gemu, Kuma kai ne zaka ce kada a bar gemu, kuma ka san hukuncinsa, sai ka bari. Allah ga zuciyar mutum saboda irin wannan. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wannan ya hada duk wani aiki, duk wani abin da zaka yi shari'a ta ce ka yi, amma kuma aka saka dole ka saba. To amma kada mutum ya saba yana ta more, ya saba yana jin daɗi. Kada ka sha giya, wani sa maka bindiga, sha giya, ya ce a'a ba mu dandana yau, za ku dandana kuwa. Za ga mutum ya kauce. Kada kai saban da Allah ya hana da aka maka dole, kana yi kana jin daɗi, kai kana baƙin ciki kana kuka. To Allah ga zuciyarka insha Allah. Na. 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 To na farko ka tabbatar da hadisi na farko, sannan sai ka yi tambaya kansa. Na biyu, wankan juma'a sunna ce mu'akkada. Sunna ce mu'akkada. Wato sunna ce mai ƙarfi. Ba za a ce ya zama wajibi da aka ce ya zama wajibi in mutum bai ba, kaga ba da sallar juma'a. Haka wasu malamai suka faɗa. To amma sunna ce mu'akkada, lallai yana da muhimmanci kai wankan juma'a. Ba dan wari ba, saboda yanzu babu warin da ake da shi a da. Amma har yanzu din maran juma'a idan ana zafi aka cakudu zaka ji ana warin. Sai da kawai Allah ya kare. Akwai wanda shi bai wankan ba, kuma jiya yayi, amma wari zai yi. Wani kwana uku bai ba, wari zai ran juma'a. To akan ka zo da wari ka cuci jama'a, to gara mutum ya wankan. To suna ce mu'akkada, lalle mutum kan zo masallaci ya dage ya wankan. In bai ba, ba za a ce ya yi laifi ba. Saboda wajibi in baka yi ba akwai laifi. Insha Allah, barakallah. Na'am. To, warin ƙashi akwai likitoci suna ba da magunguna. Irin masu maganin Hausa nan suna bayarwa, masu maganin aljanu suna bayarwa, likitoci ma suna ba da, mai kula da skin, doctor skin yana ba da irin wannan magungunan da ya kamata a kula da shi. Daga ciki akwai amfani da turare mai fragrance wanda yake na cire odo mai zafi, wanda akwai 24 hours. Sai dai ka ce yanzu ba kuɗi ne, abu ya yi tsada, kana taɓa sai an ce maka 3,000. To kaga 3,000 ce za ka yi. To akwai wannan mai 24 hours. Sannan kuma mutum ya wanka akan kari, wanka akan kari, shafa mai mai kanshi yana rage wannan odo. To amma kuma wankan ma ruwan a ina yake? To sai da mutum ya ƙoƙari, tunda Allah ya jarrabe shi da wannan ciwon warin kashi din da warin baki shi ma akwai wannan warin bakin shi ma. To amma akwai abin da ke gyara in warin baki ne, akwai abin da ke gyara warin baki, kamar habbatu sauda, manta da ruwanta yana rage, yana maganin warin baki. Sannan cin dabino shi ma yana maganin warin baki. Akwai abubuwan da suke gyara warin baki, warin jiki kuma mutum ya kula da wankansa, ya kula da abin da turare. Akwai turare ko da yaushe zaka ji shi, in dai ka sa sai a wanke kayan ma da wannan kashi. To sai mutum ya bi hammatarsa da marasa, duk inda ya san za a ji wari ya sha. In kuma mutum ya zo bi ka da shinshinawa sai ya ji wari shi ya zo. Allah kiyaye. Barakallahu fiik. Farko lafazin hadisi ya fi falala. Lafazin hadisi ya falala na a cizge ɗin. To amma ba kowa zai iya ba. Mun gwagwada mu ma. Da zafi Allah. Wani sai ya ƙara ma. To amma sunna ce. Saboda daɗin ba a ci babu wuƙa ƴar ƙarama irin wannan. Babu irin wannan wuƙar. Amma yanzu abin za ka shi bai fi haka ba. Zai shiga sosai. To ta ƙaƙa za ka buɗe ka amfani da wuƙa. Wuƙar babba ba ta asuwa. Maganin wannan ka aski. Sannan shi ma mara akwai haɗari ka kawo wuƙa wajen. Sai mutum ya zama ɗan kaciya na biyu. Allah kiyaye. To amma idan cirewa ne kaga akwai sauƙi, ba wuƙa ba makami a wajen. To ina ganin mutum ya bi sunna ɗin zai fi samun lada. Idan ya kasance ba zai iya haƙuri da wannan cirewa ba, to sai amfani da ƴar wuƙa ƴar ƙarama insha Allah. Barakallahu fikum. Aqulu qawli hadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.